المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, yau muna 18, a Talata kenan, 18 ga watan Ramadan, hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama 1446, daidai da 18 ga watan March shekara 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. A yau za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wuri, ko da yake yau ne muke sa rai ranar da zai zama ranar da za mu aje karatu, sai kuma idan Allah tabaraka wa ta'ala ya tsawaita rayuwarmu zuwa wata shekara ɗin, in Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu. A yau za mu tashi faɗin Allah tabaraka wa ta'ala: wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. A jiya mun tsaya faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da yake faɗa mana mu imani, mu bauta wa Allah tabaraka wa ta'ala, ko in ce karatun baya, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin wa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Allah tabaraka wa ta'ala a waɗannan ayoyin da suka gabata ya faɗa mana cewa dukkan mutane, ko da yake akwai wata aya da ta fassara an kira ya ayyuhan nasu saboda an aiko manzo ne daga cikinsu, amma isar da risalar ba cikinsu kawai ba, har cikin aljannu. Allah tabaraka wa ta'ala na cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Da aka isar da saƙon Allah, hakika dukkan annabawa da Allah ya aiko mutane ne, amma isar da saƙon mutane da aljannu su ne al-thaqalan, su ne al-mukallafun. Wato mutane da aljannu su ne waɗanda Allah ya ɗora wa nauyin bin shari'a. Shi ya sanya a cikin Alƙur'ani za mu ji cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya isar da sako har zuwa ga aljannu. Wa in sarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. To duka wannan saƙon na risalar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana ga yadda ake kira mu bi Allah mu bauta masa, sannan mu gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin dukkan abin da ya zo mana da shi, kar mu yi kokonto cikin dukkan saƙon sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. To shin menene natija da sakamako na wanda ya gaskata wannan saƙon da wanda ya bijire ma wannan saƙon? Wannan ayoyin su ne suka faɗa mana wannan. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana, ya fara da waɗanda suka kasance sun bijire. Daman tsari mafi yawa na Alkur'ani, zaka ji ayoyin Alkur'ani suna fara gabatar da gargaɗi ne. Mafi yawa zaka iske sai an gabatar da gargaɗi. Da aka gabatar da gargaɗi, aka tsoratar da bayi suka ji tsoron Allah, ya faɗa musu nau'o'in azaba idan an ƙi bin shi, to kowa zai ji tsoro. Idan an ji tsoro, za a fara tunanin to ina mafita daga wannan tsoron. Sannan sai Allah ya kawo ayoyi da ke nuna rahama, da ke nuna tausayi, da ke nuna yafiya, wanda za A ɗora su akan wani sharɗi. Da haka ayoyin da suka gabata sai suka faɗa mana wa in lam taf'alu walan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Matukar ba ku iya kawo wasu ayoyi wanda za a haɗa su zama sura kamar Alqur'ani ba, ko da aya uku ne, saboda aksar suratul fil Qur'an ita ce wadda take da aya guda uku, babu sura mai aya biyu. Don haka daga aya uku ne ake farawa a ce sura. Sai a ce ko da aya uku idan kun kasa a yanzu, to ta haddin ba a kulle masa kowa ba har abada, an ba da dama wanda ya isa yake ganin ya isa ya zo da kamar Alqur'ani, bismillah. Allah ce amma dai ina gaya maka ya Rasulullah, ka faɗa musu daga nan ila yawmul qiyamati ba wani mutum ɗaya da ya isa ya zo da wani abu kwatankwacin Alqur'ani. Sai Allah ya ce to kenan idan an lura nuna shakku a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafirci ne. To dan haka fattakun naral lati waquduha an-nas wal hijara, wanda bai iya yin imani ba ya gaskata manzon Allah cikin komai, to wannan sakamakon shi wuta. Sai Allah ya ce fattakun naral lati waquduha an-nas wal hijara, ku ji tsoron wuta wadda makamashinta su ne kafirai da duwar wasun da suke bautawa. Mun yi wannan bayanin jiya ma'anan wal hijara ɗin nan. Wasu sun tafi akan cewa gumakan da ake bautawa koma bayan Allah su ne Allah yake nufi da wal hijara a nan, da haka za a sanya su cikin azaba su masu bautan da ababen da suka bautawa koma bayan Allah tabaraka wa ta'ala. Wasu kuma malamai suka ce a ma'anan shi wal hijara Allah tabaraka wa ta'ala zai tanadi duwatsu wanda su ne makamashin da za a hada da mutane a hura wannan wutar. To kaga a nan Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wa bayi tsoro cewa idan ba a bauta masa ba, ba a gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, akwai tanadin azaba na wuta. To menene abin da zai fitar da mutane daga wannan azabar? Shine su wannan ayar ta faɗa mana, innal ladhina amanu wa bashiril ladhina amanu wa amilus salihat. Allah tabaraka wa ta'ala ce amma waɗanda suka yi imani suka aikata kyawawan aiki. A nan imani aikin zuciya ne, suka gaskata a cikin zuciyarsu duk abin da Allah ya faɗa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa sun bi. Sayyidina Jibril ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama menene imani. Dan wannan hadisin da mun shi yasa lokacin da Jibril ya gama tambayoyin shi da ya zo tambayi manzon Allah akhbirni anil islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan, akhbirni anis sa'a, akhbirni an amaratiha, tambayoyi ne kaman guda biyar. Da ya kare ya juya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi sahabbai ya ce a tadri man sa'il ya Umar, ka san wane ne mai tambayar? Yace a ban sani ba. Sai ce innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum, wanda ya zo muku ɗin nan shine Jibrilu, ya zo ne dan ya sanar da ku addinin ku. To sai ya zamana daga cikin abin da ya sanar da mu, za mu yi ta ji a cikin Alqur'ani Allah yana faɗin alladhina amanu, alladhina amanu, alladhina amanu. To su wane ne alladhina amanu? Su wane ne waɗanda suka yi imani? Menene imanin da wanda ya aikata za a ce ya yi imani? Shine sai na Jibril ya zo tambayi manzo Allah ya ce akhbirni anil iman ya Rasulullahi, ka bani labari menene imani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa al imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Duk inda kaji Allah tabaraka wa ta'ala ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi abu guda shida ɗin nan. Duk lokacin da kaji zuciyanka tana imani da ababen nan guda shida, to kana cikin allazina amanu. Na farko, imani da Allah. Imani da Allah ya haɗa abubuwa da yawa. Ka tabbatar da samuwar Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ɗin nan ka san shi bakin gwargwadon abin da ya wajaba ka sani na sifofin shi da ayyukan shi da sunayen shi. Sannan ka tabbatar cewa babu wani abun bautawa sai shi, saboda akwai waɗanda sun tabbatar da samuwar Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Da zaka tambaye su wa ya halicci sama wa ya halicci ƙasa, za su ce Allah. Ashe sun san akwai Allah, sun san har yana halitta. Matsalar wajen bauta sai suke riƙe waɗansu ababe koma bayan Allah suna bauta musu. Abinda ma zai tabbatar maka da sun san akwai samuwan Allah, da za ka tambaye su dan me kuke bauta ma gumaka, sai su ce mana abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah, illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Kaga ashe sun san da samuwar Allah, amma wai suna ganin Riƙe wani Allah shi zai kusata su da Allah. Suna bauta musu koma bayan Allah, wai dan idan sun amshi bautar su kuma sai sada su da Allah. Ashe kaga sun yarda akwai samuwar Allah, amma ba su yarda kuma Allah za a bautawa ba. Wannan kenan dole ka san kai imani da samuwar Allah, kai imani da kuma cewa Allah tabaraka wa ta'ala shi ne abin bauta shi kaɗai, ba a haɗa shi da wani a cikin bauta, kuma ba a bauta ma wani koma bayan shi. Sannan akwai wasu sufofi na Allah tabaraka wa ta'ala wanda dukkaninsu idan ka kalla za ka ga suna komawa a cikin wasu sufofi guda bakwai wanda malamai suke karantar da mu a cikin tauhidi tun farko. Shine ka tabbatar wa Allah tabaraka wa ta'ala da alwujud, samuwa, sifa nafsiya, kai imani da samuwar Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan ka tabbatar da alqidam, gabacin Allah. Ita gabaci na Allah, Allah alqadim ne, amma gabacin Allah gabaci ne na wanda ba wata samuwa gabanin samuwar Allah. Sannan ka tabbatar masa da sifar albaka, shine wanzuwa. Lokacin da komai yake da farko, Allah baya da farko. Lokacin da komai yake da ƙarshe, Allah baya da ƙarshe. Duk abin da ba Allah ba yana da farko, duk abin da ba Allah ba yana da ƙarshe. To shi Allah ba shi da farko, farkon shi ba ta da farko, ƙarshen shi ba ta da ƙarshe. Shi ya sanya da ya tashi faɗa maka wannan sifar sai ce maka huwal awwalu, shi ne farko. Ba za ka ce shi ne na farko ba. In ka ce shi ne na farko, to waye farkon? Haka Allah shi ne farko, ba shi ne na farko ba. Da yawa za ga wasu suna fassarawa ba su gane ba, sai ce huwal awwalu, shi ne na farko. A'a, ba haka ake cewa ba. Allah shi ne farko. Wal akhiru ba shi ne na ƙarshe ake cewa ba. Allah shi ne ƙarshe, farko Allah, ƙarshe Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana ce Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un wa antal akhiru wa laysa ba'daka shay'un wa antal zahiru falaysa fawqaka shay'un wa antal batinu falaysa dunaka shay'un. Daka Allah shine farko, ba za ka ce shine na farko ba. Shine ƙarshe, ba za ka ce shine na ƙarshe ba. Shine alqidamu wal baqa. Sannan akwai sufar da alwahadaniya. Wajen alwahadaniya ɗin nan da yawa wasu suna kuskurewa, sai a ce Allah shi kaɗai ne. Haka ne ma'anan Allah shi kaɗai ne, alwahadaniya ta ɗauka. Amma tare da wannan kuma sai ka ƙara imani da cewa Allah tabaraka wa ta'ala ba ajza ba ne. Dan duk wani wanda ba Allah ba, zaka iske wasu ababe ne suka haɗu suka mai da wannan abin ya zama wani abu. Idan ka ce mutum, zaka iske mutum wasu gabbai ne daban-daban aka haɗa, akwai hannu, akwai kafa, akwai ido, akwai baki, akwai kai, ko? To duk abin da ka ɗauka, ko wannan mic ɗin ka ɗauka, zaka ce akwai ƙarfe, akwai roba, akwai waya, akwai komai da ka sani a duniya, zaka iske ajza ne suka haɗu suka yi shi. To a cikin wahadaniyar Allah, kai imani zatin Allah zati ne guda ɗaya, ba wasu ajza ba ne suka haɗu suka samar da zatin ko suka zama zati. Haka wannan shi ma shine ma'anar wahdaniyya. Sannan da sauran irin al'ilmu, as-sam'u, al-basaru, al-hayat. Amma duka ka san da cewa akwai al-mukhalafa, laysa kamithlihi shay'un. Duk abin da ya faɗo a tunanin zuciyanka, Allah ya saba ma wannan abu. Allah baya kama da komai, laysa kamithlihi shay'un. Ba wani abu mai kama da Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan imani da Allah, maganganu suna ɗan zurfi a ciki. Sai imani da mala'iku, kasancewa mala'iku bayi ne na Allah, ibadun mukramun, bayi ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce su, ya halicce su, su ba mazaje ba, su ba mata ba, su ba mutane ba, su ba aljannu ba. Allah ya halicce su, ya aje su akan abin da ya aje su, ko ba su taba sabawa ba. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Haka mala'iku suke. Sannan kai imani da manzanni, cewa kowane manzo imani da shi shine ka yarda cewa mai gaskiya ne, mai amana ne, mai isar da saƙon Allah. Wannan shine imani da manzanni. Dole ka tabbata kowane manzo baya yin ƙarya. Sifa ce korarriya daga manzo ya zama yana yin ƙarya. Duk wanda ya zama manzo Allah to ba magana shi ba ne. Sannan ya zama mai amana ne, baya khiyana. Sannan ya zama mai isar da saƙon Allah ne, baya tauye saƙon Allah. Wannan shine imani da manzanni. Kuma zai iya rashin lafiya, zai iya cin abinci, zai iya shiga kasuwa, zai iya aure, zai iya fushi, zai iya yarda. Duk wannan al'aradul bashariyya.
Sufofi ne ja'izai ga manzanni, amma mustahilai shine ba zai iya yin ƙarya ba, ba zai iya yin ha'inci ba, ba zai iya ɓoye abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko shi dan ya isar ba. Sannan imani da littattafan Allah, ka yarda da cewa littattafai ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wahayin su zuwa ga annabawa, kuma suka isar da su yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko su da shi. Sannan ka yi aiki da abin da littattafan nan suka zo da shi. Ba wai imani da littafi ba shine ka yi imani da Qur'ani kawai an baka ka karanta, amma Alƙur'ani da zai umarni ka aikata kaza ba za ka aikata ba, da zai yi hani ka bar kaza ba za ka bar wannan abun ba. To wannan ba imani da Alƙur'ani ba ne. Dan haka la yu'minu bil Qur'ani man istahalla maharimahu. Duk wanda Alƙur'ani zai haramta abu, kai ka zo ka halatta wa kanka je ka aikata, wannan bai baka imani da Alƙur'ani. Da ka imani da littattafan Allah ya zama ka bi abin da suka zo da shi. To haka imani da ranar lahira, ka tabbata duk wanda ya mutu zai tashi. Allah tabaraka wa ta'ala zai tashi dukkan halitta gabaki ɗaya. Idan ya tashe su zai hada su a wuri ɗaya. In ya hada su a wuri ɗaya zai musu hisabi. Idan an yi hisabi za a ba da sakamako. In an ba da sakamako za kowa zai tafi zuwa makoman shi. Daga filin tashin alkiyama, kafin dan aljanna ya je aljanna, Allah ya sa muna cikin su, ko dan wuta ya je wuta, Allah ya kiyaye mu shiga wuta, sai an bi ta siradi. Daga nan ne za a rarraba tsakanin dan aljanna da dan wuta. Da kan siradi ana ƙetarewa, dan wuta ba zai iya ƙetarewa ba, yana hawa zai fada, Allah ya kiyaye mu. Dan aljanna yana ƙetarewa kuma sai gan shi ya samu shiga cikin aljanna. Da haka duka sai ka yi imani da wannan, sannan ka yi imani da wuta, ka yi imani da aljanna, ka yi imani da azaban kabari. Duka wannan yana cikin al-imanu bil yawmil akhir. Sai imani da kaddara. Imani da kaddara abu ne da yake da wahalan shiga ciki. Malaman tauhidi da kansu suna dan wahala wajen bayani akan ma'anan alqadar, alqada'u wal qadar. So mas'ala ce mai zurfi, to amma dai a dunkule kasancewa Allah tabaraka wa ta'ala shi yake kaddara komai, kuma abin da ya kaddara shi yake faruwa, ba abin da kai ka tsara ba. Wannan shi ma kaddara akwai wanda za ta zo ta yi maka daɗi, akwai wanda za ta zo ka ga ba mai daɗi ba ne, amma duka a matsayinka na mumini ana so ka anshi duka guda biyun. Idan ka ga mai kyau, kar ka ɗauka gwaninta ka ne, a ka gode wa Allah da ya haɗa ka da wata ƙaddara da kake so ta faru. Idan ka ga mara kyau, kar ka ɗauka a sakacinka ne ko wani abu ko kuma illar wani ne ya sanya maka wannan. Ka kaddara cewa Allah tabaraka wa ta'ala, ka yi imani cewa Allah tabaraka wa ta'ala ne ya kaddara maka, sai ka ansa, sai ka yi haƙuri. Wannan haka ake so imani. To wannan shine imani. In an ce alladhina amanu, wannan ake nufi. Wa amilu salihat, shi imani aikin zuciya ne, amma imani ba zai tabbata ba sai an yi haɗa shi da kyakkyawa aiki. Ko da yake wannan wata matsala ce da malaman aƙida sun tattauna ta. Shin al'amalu saliha shartu sihatin ne na al'iman ko shartu kamalin? Malaman asha'ira da yawa sun tafi akan cewa al'amalu saliha sharaɗi ne na kamalar imani, ba na ingancin imani ba. Ma'anansu anan shine da za a samu wani mutum ya yi imani da Allah, ya faɗi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani har a zuciyar shi kuma ya furta da harshen shi, to dan bai aikata ayyuka kyawawa ba, ba kafiri ba ne, kuma ba za ka ce yanke ɗan wuta ba ne, za ka bar wa Allah lamarin shi kawai. Shi ya sanya idan aka samu mutumin da ya yi imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ko mun saban shi, idan ya mutu, malaman musulunci sun tabbatar cewa za a yi masa jana'iza irin ta musulmi. Sai dai kawai ɗan abin da aka nema shine sai aka ce ya idan mutum fasiki ne, baya bautawa Allah sai ayyukan fasikanci, amma dai musulmi ne, idan ya mutu za a yi masa janaza ta musulmi, za a yi masa sallah, za a kai shi makabartar musulmi. Sai dai ba a so mutane manya, mutane na ƙwarai, salihan bayi su halarci janazar shi, saboda ya zama izina ga mai aiki irin nashi. Duk wani mutumin kirki a gari sai aka ce ba sai ya je ba, amma lalle lalle a bari da ɗan da shi da ɗan sauran mutanen unguwa dai haka, waɗanda ba irin zaɓaɓɓun nagartattun bayi ba, su yi masa jana'iza su kai shi makabartar musulmi. Mai aiki irin nashi zai riƙa tunanin, ko yanzu a ce idan ni ma inda mutu irin su wani su wani ba za su tsaya akan gawata ba, kyamata suke yi, kila wannan ya ƙara janyo shi zuwa ga tuba. Amma dai lallai An tafi akan cewa ko da mutum mai sako ne, kuma an samu da yawa zaka iske mutane sun yi imani da Allah, amma wajen ayyukan alkhairi sun ɗan takaita, kuma an zata musu alkhairi. Wannan dai matsala ce sananniya wadda malamai duk sun mana bayanin ta a baya. Saboda haka wa amilu salihat, amma dai mafi yawa kuma mafi yawa ayoyin Alkur'ani suka hada imani da kyakkyawan aiki, imani da kyakkyawan aiki. So da a gaya maka cewa abin da yake gaskata imani shine wannan aikin. A ta'asil ilaha wa anta tusiru hubbahu, hadha la amri fil qiyas badiru, law kana hubbuka sadiqan la atatahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ta ya zaka zama mai saba wa Allah amma kana da awan cewa ka yi imani da Allah, kana san Allah? Wannan a yanayin kiyasin rayuwa wani abu ne wanda ba za a iya gaskata ka akai ba, domin inda gaske kana son Ubangiji, ka yi imani da shi, za ka yi masa da'a. Duk abin da ya ce ka aikata za ka aikata bakin gwargwado, abin da ya ce ka bari za ka hane shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za mu bi shay'in fatu minhu masmatum wa idza nahaytukum an shay'in fantahu. Wannan shine asali a ɗabi'ar mu'min. Amma na iya samu sabanin haka, amma dai idan akwai kalmar tauhidi, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, to an tabbatar da musuluncin mutum. Saura abin da ya rage na kyawawan ayyuka sai da a ɗauke shi a matsayin musulmi mai sako. Muna fata Allah ya mana gafara gaba ɗaya. Wannan ayar take cewa bashir ladina amanu wa amilus salihat, waɗanda suka yi imani suka haɗa imaninsu da kyakkyawan aiki, to waɗannan mutanen kai musu bushara. Wanda bushara za ka musu? Anna lahum jannatin, ka gaya musu cewa suna da aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su. Wannan ƙoramun a suratul Qitali ta faɗa mana su, ƙoramu ne guda huɗu. A ƙoramu ne na anharun min ma'in ghairi asinin, wa anharun min laban lam yataghayyar ta'amuhu, wa anharun min khamr, wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, wa anharun min asalin musaffa. Akwai ƙorama ta ruwa, akwai ƙorama ta nono madara, akwai ƙorama ta giya, akwai ƙorama ta zuma. Su ne al'anhar. Duk in ka ji an ce tajrimin ta al'anhar, wannan su ne ƙoramun da Alƙur'ani yake faɗa mana suna gudana a ƙarƙashin aljanna. Tajrimin ta al'anhar, a kullama rizqu min hamin samaratin rizqan qalu hadha allazi rizqna min qabl. Sannan bayan wannan ƙoramun akwai dukkan nau'in kayan marmari kowane iri. Allah ce duk lokacin da aka zo musu, kullama rizqu min hamin samaratin, duk lokacin da aka zo musu da wani nau'in kayan marmari aka kaddamar musu a yadda suke so, kalu za su ce hadha allazi rizqna min qabl, wannan ai irin na dazu ne. Wannan shine maganar jamhur din malaman tafsiri. Hadha allazi rizqna min qabl, suna ce wannan ai irin na dazu ne. Misali, dan aljanna da zai buƙaci aful, idan aka kawo masa aful yana dubawa sai ce to ai wannan irin na ɗazu ne, ko ya ce yana buƙatar wata samara, sai a kawo sai ce ai irin wanda aka kawo mun ne ɗazu, sai ce a'a kai dai ka ci, a ido ne irin na ɗazu, amma duk lokacin da aka sabunta kawo maka za a sabunta maka ɗanɗano na komai nata special ne, amma wannan inabi na irin na duniya ne. Sai a ce a'a kai dai ka ci ka ji. Wa utu biha mutashabiha, wa utu bihi mutashabiha, ana kawo musu ne suna kamanceceniya a shakali a fuska, amma a ɗanɗano yana da bambanci. To waɗanda suka tafi a fassara farko cewa da an kawo musu sai ai irin na ɗazu ne, suna ce wannan yana nuna cikin aljannan ma kullum ana sabunta maka ni'ima, duk abin da ka gani yanzu ya fi na ɗazu, na in an jima ya fi na yanzu. Saɓanin shi yasa suka tafi akan wannan fasara, wanda suka tafi akan haka. Saɓanin idan aka ce irin na duniya ne, kenan wanda aka kawo maka jiya aljanna da na shekaran jiya aljanna da na yau duk iri ɗaya ne, kenan ba a sabunta daɗin aljanna. Shi yasa suka ce a'a kullama rizqu min hamin samaratin rizqan qalu hadha allazi ruziqna min qabl, ba suna nufi a duniya ba ne, min qabl ba duniya ba ne, a'a na ɗazu suke nufi ko na jiya suke nufi. Na cikin aljanna na ɗazu, na yanzu da aka yafi na ɗazun daɗi, ko da a ido iri ɗaya ne yafi na ɗazu daɗi. A utu biha mutashabiha walahum fiha azwajun mutahhara, a cikin aljanna suna da mataye da aka musu tanadi waɗanda suke tsarkakakku, wato su ne hurul ain. Ko da yake bayan hurul ain ɗin ma, matan duniya waɗanda suka yi imani suka mutu suna muminai suka samu kyakkyawan sakamako, to Allah tabaraka wa ta'ala yakan canza musu sura ya maida su irin matan aljanna. To amma idan ya maida su irin matan aljanna, su matan duniya sai su ce to ya Ubangiji ka maida mu irin waɗannan matan, to amma waɗannan matan fa na aljanna nan dama azal haka ka halicce su, ba su taɓa maka sallah ba.
Mu kuma da ka yi mu ka kai mu duniya, mun yi sallah, mun yi ibada iri kaza, mun yi ibada iri kaza. Don haka menene benefit ɗinmu na ibadar da muka yi? Ai mun fifice su. Su wannan ka mai da su haka ne kyawawa kamar yadda ka gansu, yadda muka gansu nan haka, ba su taɓa maka bauta ba. Mu kuma sai da ka jarraba mu a duniya, muka je muka yi bauta, kuma yanzu mun dawo mun haɗu da mu da wanda ba su yi bautan ba, ba su sha wahalan komai ba, mun zama iri ɗaya. Menene benefit ɗinmu na bauta da muka yi ba? Sai Allah ya ƙara musu ado fiye da matan aljanna, saboda abin da suka aikata a duniya na ayyukan alkhairi da haƙuri da suka yi na musibu da Allah ya jarabce su. Don haka duk matar duniya wadda ta yi imani ta samu aljanna, to ta fi hurul aini kyau, saboda za a ƙara mata da benefit ɗin ibadar da ta yi a duniya da haƙuri da ta yi da musibun duniya, sai ya zama na ta samu ƙarin kyawu fiye da matar aljanna ta asali. To irin waɗannan, idan mace ta mutu a duniya musulma ce, mijinta shi ma ya mutu ya samu kyakkyawan sakamako, to tana cikin matan shi a aljanna, sai kuma a ƙara masa da sauran matan aljanna. Idan kuma ya zama da ta mutu ba ta da miji, sai a duba daga cikin wasu salihan mazaje waɗanda suka samu kyakkyawan sakamako, sai a sanya ta a cikin matan shi, sai kuma a ƙara masa da mata aljanna. Waɗannan mata wala fiya azwaj mutahhara, a sai na Abdullahi ibn Abbas ya fassara su da cewa su ne matan da ba su da ƙazanta, ba su da muni, ba su da komai. Amma ɗaya daga cikin malaman tafsiri Al-Mujahid yana cewa ƙari akan wannan shine ba sa bawali, ba sa haiza, ba sa nifasi, ba sa ba haya, duk wani abu da za a ce wannan abin ƙazanta ne baya fita a jikinsu. Shine walau fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Allah tabaraka wa ta'ala ce kuma idan suka shiga wannan ni'imar, sabanin ni'imar duniya, da yawa zaka iske duk wanda Allah ya wa wata ni'ima a duniya ba ta dawama. Ɗayan biyu yake faruwa, ko dai ni'imar ta tafi ta bar shi, ko kuma shi ya tafi ya barta, ma'ana ya mutu. Lokacin da ya mutu, duk abin da yake gani kayan ni'ima ne na duniya, haka za a tattara a fidda shi daga cikinsu, a sanya shi a cikin ɗan kyalle, a je a saka shi a wani ɗakin da ko fitila babu, balle a yi maganar fanka ko AC. Kaga wannan ni'iman da yake gani ni'ima ce, ko da bai bata tafi ta bar shi ba, to shi ya tafi ya barta. To sai Allah ya ce bambanci na farko da za a fara faɗa muku a aljanna shine wa hum fiha khalidun. Wata ni'ima ce wadda idan an sanya ka a ciki, kar ka yi faduwar gaba ka ce ai a duniya na ga mutane da yawa waɗanda sun samu ni'ima irin wannan amma ta gushe ta bar. Sai Allah ce a'a, ita wannan dawwamammen ni'ima ce, wa hum fiha khalidun. Wannan su masu dawwama ne a cikin wannan ni'ima. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu a cikin masu wannan dawwama, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda yanayin lokaci za mu tsaya a haka, kuma kamar yadda muka faɗa cewa yau zai zama shi ne karatunmu na ƙarshe a wannan ba wuri mai albarka. Muna fata abin da muka kaddamar na karatun Alkur'ani, wanda muka yi daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah tabaraka wa ta'ala biya bukatunmu, Allah tabaraka wa ta'ala ya anshi ibadunmu, Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta zunubanmu, ya gyara kurakuranmu. Wannan wata Allah ya ba mu albarkar shi. Duk abin da Allah yake rabawa na rahama da yantawa da gafara a cikin wannan wata, Allah ya sanya muna cikin wanda za mu rabauta da kaso mai tsoka a ciki. Duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake kiyaye bayin shi a cikin wannan wata, Allah ya kiyaye mu. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya dawwama mana ni'imomin shi, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kar ya sanya ni'ima ce wanda za a mana amshi, Allah ya ba mu dawwammamiyar ni'ima. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu masu tsayuwa da haƙoƙin shi, abin da ya dora mana Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon saukewa, duk abin da ya hane mu Allah ya ba mu ikon gujar shi, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kasan mu Najeriya Allah ya zaunar da ita lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu shugabanni na gari waɗanda suke tausayin mabiyansu, albarka annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya zaunar da ƙasa lafiya, ya yalwata arzikin yan ƙasa. Allah tabaraka wa ta'ala ya biya bukatun zahiri da baɗini, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة